بسم الله الرحمن الرحيم.
قل هذه سبيلي أدعو إلى الله، أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني، وسبحان الله، وسبحان الله، وسبحان الله وما أنا من المشركين.
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da sasalati ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, uwa musulmai, kamar yadda muka saba zama a wannan masallaci mai albarka, masallacin al'imamu Malik rahimahullahu ta'ala, wanda yake wannan gari na Cinta a jihar Tawa da ke jamhuriyar Niger, domin gabatar da karatun littafin Umdatul Ahkam min kalami Sayyidil Anam, wallafar babban malami al-Imam al-Hafiz Abu Muhammad Abdul Ghani ibn Abdul Wahid al-Maqdisi rahimahullah. A yau za mu tashi a cikin hadithi na biyu a cikin babu siwak, darasi na 15 insha Allah ta'ala. Malai ce an Huzaifata bin al-Yamani radiyallahu anhuma qala, yace kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama idza qama min al-layli yashusu fahu bis-siwak. Malai yace yashusu ma'anahu yaghsilu, yuqalu shasahu yashusuhu wa masahu yamusuhu idha ghasala. Wannan ƙara akwai shi a wajenku? Tayyib. Malai ce an karɓo daga Huzaifatu ɗan Yaman radiyallahu anhuma, Allah ya ƙara musu yadda su biyu ɗin, ma'ana da Huzaifa da mahaifin shi al-Yaman. Ƙala yake cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da aminci Allah ya tabbata a gare shi ya kasance idza qama min al-layl, idan ya tashi da dare, ya shusu fahu bisiwak, yana wanke baki nai da asuwaki. Shine anan mala yace ya shusu ɗinnan ma'anahu yaghsilu, yana wankewa. A waɗansu nuskokin har da ƙarin wa yadluku, yana cuɗanyawa ya murza. Yuqalu akan ce shasahu ya shusuhu wa masahu ya musuhu. Laraba sukan gai wannan a wani lokaci? Idza ghasalahu, idan mutum ya wanke abu sai a ce ya shusu, ko a ce shasahu, ko a ce masahu, ko a ce ya musuhu. Wannan hadisi Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari rahimahullah ya rawaito sa cikin Kitabul Wudu, babu siwak. Haka ya rawaito sa cikin Kitabul Jumu'a, babu siwaki yawmal jumu'a. Haka ya rawaito a cikin Kitabut Tahajjud, babul qiyami fi salatil layl. Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi a cikin Kitabut Tahara, babin da malamai suka yi mataki da babu siwak. Wanda ya rawaito wannan hadisi shine Abu Abdullah, baban Abdullahi. Wannan alkuniyar Huzaifa kenan, Huzaifa ibn al-Yaman, wanda shine Huzaifatu dan Yaman. Al-Yaman baban shi ana kiran shi da Al-Yaman, amma asalin suna nai shine Husail. Husail da shi Huzaifa Da mahaifi ne dukkan su sahabbai ne. Haka kuma da Huzaifa da ɗan uwan shi da mahaifin shi gaba ɗayansu sun halarci yaƙin Uhud. A cikin wannan yaƙi ne na yaƙin Uhudu aka kashe mahaifin Huzaifatu ibn al-Yaman, wanda musulmai ne suka kashe baban shi a bisa kan kuskure, saboda a lokacin babu wata alama takamaimai wadda ake tantance musulmi daga wanda ba musulmi ba a cikin yaƙi. To shi yasa wani daga cikin musulmai sai ya kashe shi a bisa kan kuskure. Al-Imam Zahabi rahimahullah a cikin tarihin Huzaifa a cikin Asiyar yana cewa asalin shi mahaifin Huzaifa ɗin mutum ne wanda ya baro Makka ya zo ya dawo Madina, li'annahu asaba daman fi qaumihi, saboda ya kashe wani ko a ce ya zubar da jinin wani daga cikin mutanen shi. To daga lokacin sai ya gudu ya baro garin ya baro Makka ya dawo Madina. Akwai dalilin da yasa ba su zo ba yaƙin Badar. Huzaifa yake cewa ba abin da ya hana su halartar yaƙin Badar sai yayin da suka hito za su zo yaƙin Badar, mushrikai suka haɗu da su, suka ce mun san cewa babu ko shakku za ku je wajen Muhammadu ne ku kama mai, ku yi tarayya da shi a cikin wannan yaƙi. Huzaifa ya ce muka ce a kawai mu manuwarmu Madina ce za mu tunkara, ba wai wajen Annabi Muhammad za mu ba sallallahu alaihi wasallama mu taimaka mai a cikin wannan yaƙi da za ku yi. Sai suka ce to ku ba mu alƙawali da yarjejeniya cewa ba za ku halarci wannan yaƙin ba. Ya ce sai suka yi yarjejeniya da su, suka yi musu alƙawali cewa ba za su halarci Badar ba. Ya ce daga nan sai suka je wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Suka zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama sai suka gaya ma Annabi alƙawalin da suka ɗaukan makahirai tare da yaƙin da yake tsakanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da waɗannan kahirai. Sai Annabi yake cewa ku huce ku je garin Madina, ba za mu warware musu alƙawalinsu ba. A wannan a duk duniya ba ka da wani addini wanda adda irin wannan tsari sai addinin Musulunci kadai. Shi yasa wannan addini din wanda ya samu kanshi a ciki to ya gode ma Allah, Allah ya mai gyaɗar dogo. Wanda bai samu kanshi a halin musulunci ba ya kamata ya hoshe da kuka ya dawo ya musulunta saboda ya shiga cikin wannan addini na rahama. Duk wani cece kuce da zaka ji turawa na yi ko makiya addini na su shafa ma wannan addinin kashin kaji ko abin da ya kama da haka, su da kansu sun san cewa suna yin wannan ne saboda adawa. Wajahadu biha wastaiqanatha anfusuhum zulman wa uluwa. Amma sun sanar cewa babu addini mai tsari, babu addini wanda yake kula da haƙƙin ɗan adam, addinin da ya san mutuncin ɗan adam, ya san mutuncin doka kamar addinin Musulunci. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba za mu bar ku ba ku yi tarayya da mu a cikin wannan yaƙi saboda kun ɗauko alƙawari da waɗancan kahirai. Huzaifa ibn al-Yaman yana ɗaya daga cikin manya-manyan sahabbai da kuma jagororinsu da kuma shahararru. Huzaifa ana yi mai kirari da sahibu sirri Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Akan jinjina mai, ana yi mai kirari da cewa shine ma'abuci sirrin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana saboda darajar shi da yadda ya samu a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama, Annabi yakan keɓance shi shi kadai ya gaya mai wani sirrin da ko Abubakar da Umar da Usman da Ali ba ya gaya ma shi. Shi yasa Annabi ya bi munafikai ɗaya bayan ɗaya duka ya zana ma Huzaifa su, wane ɗan wane munafiki da duk da yana sallar jami'i tare da mu, wane ma da yake unguwa kaza, ka ƙirga shi cikin manya-manyan ru'usul kufri na munafici, shi ma munafiki ne, duka Annabi ya ta zana mai su. Shine lokacin da Umar ɗan Khattab ya samu labari cewa Annabi ya zana ma Huzaifa sirri, ya tona asirin munafikai, Umar ya zo ya ce ina roƙonka da Allah Ka gaya min, annabi ya ambace ni cikinsu ko bai ambace ni ba? Yake cewa annabi bai ambace ka ba, wala uzakki ahadan ba'daka, amma kun ba wanda zai sake kewayowa ya sadado ya tambaye ni in tsarkake shi, amma kai ka samu tabbas cewa annabi sallallahu alaihi wasallama bai ambace ka ba a cikin waɗannan mutanen. Huzaifa ibn al-Yaman yana daga cikin falalar shi, annabi sallallahu alaihi wasallama a yaƙin Ghazwatul Ahzab, ko kace Ghazwatul Khandaq, lokacin da kahirai na cikin gida wanda suke cikin Madina da na waje suka yi haɗin kai akan cewa su ga sun murƙushe musulunci. Annabi sallallahu alaihi wasallam wata ran bayan sallah a masallaci sai yake ce masa habbai, daga cikin ku wane ne zai je ya nemo mana labarin kahirran nan? A lokacin ana cikin tsananin sanyi kuma ga iska, in ba dole ba ba mai son hita. Annabi ya tambayi sahabbai, wane ne mutumin da zai je ya nemo muna labarin kahirai a ranar tashin kiyama ya kasance tare da ni? Huzaifa ya ce shiru, ba wanda ya magana. Annabi ya maimaita sau biyu, ya maimaita karo na uku, ba wanda ya amsa. Sai manzo Allah ya ce ina Huzaifa? Sai Huzaifa ya ce gani. Sai manzo Allah ya ce mishi ya taso, ya ce ka je ka nemo muna labarin su, wala tuhdith shay'an, amma kada kai komai, iyakacin labari muke so ka ɗauko ka kawo muna. Huzaifa ya ce ina hita bakin ƙofa da wannan sanyin da wannan iska gaba ɗai sai na ji sun ɓace, har na je na nemo labari, sai na dawo na shiga gida ko na shiga inda annabi yake lokacin na fara jin sanyi, saboda ya hita ne a matsayin na aiki annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah kuma ya ɗauki nauyin bashi kariya, ko kuma Allah ya bashi kariya. Huzaifa yake cewa lokacin da ya je, a lokacin ya samu sa'ar tunda ya isko Abu Sufyan yana an hasa huta yana korar sanyi, ya ce ya samu damar ya kashe shi, amma ya ce sai ya tunanyo da maganar annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa kada kai komai, kawai ka je ka ɗauko mana labarin ka dawo. Saboda haka Huzaifa sai bai taɓa Abu Sufyan ba, saboda kiyaye maganar annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda a wannan lokacin da ya kashe Abu Sufyan, da ya kashe ɗaya daga cikin a'immatul kufri, saboda a lokacin Abu Sufyan bai musulunta ba. To amma da yake Allah ya kaddara zai musulunta din, sai Allah ya sa annabi yayi waccan magana, da haka sai ya tsira. Haka Huzaifa ibn al-Yaman ya ce lokacin da su Abu Sufyan za su yi magana a tsakaninsu, sai aka ce a bincika babu bako a cikin mu. Ya ce kahin a taɓe shi a ce kai wane ne, sai ya taɓi na kusa ne, ya ce mana anta, kai wane ne? Ma'ana ya yi gaugawar kawar da tunaninsu daga su gano shi. Wannan Huzaifatu ibn al-Yaman kenan. Irin waɗanne ya kamata a ce idan muka samu 'ya'ya muna koyi, muna yunkurin zaɓar sunayensu da makamantansu, mu dinga samu 'ya'yanmu. Ba kawai ga ga wani ɗan dandalin ragaita ba, wani tsohon ɗan ƙwaya ko wata wadda ta kashe aure ta kasa zama da mijinta, ka zo kana ɗaukar sunan maragaita tambaɗaɗɗu kana saka ma 'ya'yanka, sai a waye gari ɗanka ya zama maragaici, shi ma ya zama tambaɗaɗɗen. Yana daga cikin abin da Huzaifa ya samu na daraja, Huzaifa yake cewa babu wani abin da zai faru na fitintunu face sai da annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana labarin su kaf ɗinsu, ko ɗaya bai bari ba. Ya ce wanda ya hardace ya hardace, wanda bai hardace ba kuma bai hardace ba, amma annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana labarun da abin da za su zo su afku na fitintunu kafin tashin kiyama. Har ya kai inda yake cewa daga cikin ku sahabbai babu wanda ya kai gare ni sanin fitintunun da za su afku. Shi yasa za ga ahadithul fitan, Hudhaifa ibn al-Yaman ya yi sahabbai kware waɗannan hadisai, balma ya kasance shi galibi yana tambaya kan sharri ne. Yace kana nasu yas'aluna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anil khairi fa kuntu as'aluhu anil shar makhafata an aqa fihi. Yace mutane sun kasance sukan tambaya annabi ayyukan alkhairi, ni kuma idan na zo sai in tambaye shi kan sharri, ba dan komai ba sai dan in kauce ma afka ma wannan sharri ne. Saboda kamar yadda malamai suke cewa man la ya'rifu sharra min alkhairi yaqa'u fihi, wanda bai san bai iya tantance sharri daga cikin alkhairi, to ba mamaki zai afka ma wannan sharri ne. Shi yasa wata rana ana zaune a majalisin Umar dan Khattab, sai Umar yake cewa daga cikin kuwa zai ba mu labarin fitintunu, wa zai tunatar da mu wani hadisi, wani karatu Daga Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake bayanin fitina. Shikenan sai mutane suka fara bayan da sai aka kazancin cewa fitinar mutum, Huzaifa yake cewa fitinar da take samun mutum cikin iyalai ne, cikin makwabta ne, cikin kaza, waɗannan sallah na karkare su da kaza da kaza da sauran. Sai Umar ya ce laisa an hadha as'aluka, ba kan wannan fitinar ce nake tambayar ka ba, lakin anil lati tamuju ka mawjil bahar, ina tambayar ka ne dangance da fitina ko fitintunun da idan suka taso yadda kaga kunwar teku take tunkuɗowa ta zo, haka fitintunun za su zo. Sai Huzaifa ya ce ma Umar, ka kwantar da hankalinka, waɗannan fitintunun ba za su bayyana kana nan ba, ba su shahe ka ba. A tsakaninka da wannan fitintunu akwai wata ƙofa. Sai Umar ya tambaye shi yake cewa ita wannan ƙofa ɗin buɗa ta za a yi ko karya ta za a yi? Ya ce mishi tuksar, karya ta ne za a yi, ba wai buɗe ta ba za a yi. Sai Umar ya ce to in ko an karya wannan ƙofa har abada ba za ta ruhu ba, ila qiyamis sa'a kenan. Shi ne Huzaifa ibn al-Yaman ya ce lalle tabbas idan aka karya ta ba za ta sake ruhu ba ita wannan ƙofa ɗin. Sai aka wace haka. Shi Umar bin al-Khattab da su da Huzaifa suna wannan magana. Huzaifa bai gaiba wane ne ƙofar ko mecece ƙofar. Shine ɗaliban Huzaifa sai suka ce, suka tambayi Huzaifa, saboda Huzaifa ya gaya musu cewa Umar ya san me yake nuhi. Bayan daga baya sai su ɗaliban Huzaifa daga cikin tabi'ai lokacin da ya gaya musu, yake karanta musu waɗannan hadisai, sai suka turo Masruq ibn al-Ajda Abu Aisha, sai ya zo ya tambayi Huzaifa wane ne wannan ƙofa? Ya ce Umar ɗin shine wannan ƙofa ɗin. Ma'anar wannan magana shi ne da zaran an kashe Umar to ƙofar fitina ta buɗe cikin wannan al'umma, ba za ta sake ruhu ba sai tashin kiyama. Kuma haka aka yi. Umar yana rasuwa, daga lokacin da wannan baƙin arnan ya kashe Umar, Abu Lu'lu'atal Majusi ya kashe Umar radiyallahu anhu, daga wannan lokacin da aka fara samun fitintunu. Lokacin da Umar Uthman ya khalifanci ne, waɗansu hatsabibai da shaidanu da masu tunani na Yahudawa da zindiƙai suka saɗaɗo suka shigo cikin musulunci, suka yi ta tada fitintunu daban-daban har ya kai inda aka kashe Usman. To ana kashe Usman kuma radiyallahu anhu, to babin fitinar kuma sai ya ƙara buɗewa. Aka zo a lokacin Aliyu, ga rigimar 'yan Shi'a la'anannu, ga rigimar Khawarij, ga rigimar kaza, ga rigimar kaza, ga rigimar kaza, abubuwa masu tarin yawa. To kuma gashi har yau al'umman nan tana cikin fitina. Sai dai ita wannan al'umma ba ta mutuwa mutuk, saboda mai manzo Allah ya ce la tazalu ta'ifatun min ummati ala al-haqqi mansura la yadurruhum man khalafahum wala man khadhalahum hatta ya'tiyahum amrullah. Cikin wannan al'umma ko da yaushe ana samun waɗansu mutanen da suke kan gaskiya, wanda dan ka saba musu wannan ba zai cutar da su, kuma Allah yana ainihin taimaka musu. Wannan Huzaifatu ibn al-Yamani kenan. Haka Huzaifatu ibn al-Yaman yana da riwayoyi da dama wanda sahabbai suka yi riwaya daga gare shi da kuma waɗansu daga cikin tabi'ai. Hadisan shi shahararru ne a cikin kutubu sitta da kuma cikin almasani da sauran littafan hadisi. Umar bin al-Khattab ya naɗa Huzaifatu ibn al-Yaman a matsayin gwamnan jiha akan Mada'in. A can ne Huzaifa ya zauna har sai da ya rasu bayan kashe Usman radiyallahu anhum ajma'in bi 40 laila. Bayan an kashe Usman da kwana 40 ko dare 40, shine Huzaifa ibn al-Yaman ya ainihin rasu. Wannan hadisi abin da yake ciki na fiqihu, abu na farko Huzaifa yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance idan ya tashi da dare, in ya tashi za ya qiyamul laili ko abin da ya kama da haka, to Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan tsaftace baki ne da aswaki. Kana muka ce abin da asali cikin babin kana, wa kana ta'ti liddawami ghaliba wa laysa dha bi lazimin musahiba. Galibi idan kaga kana ta zo, annabi ya kasance kana yaf'alu kaza, kana yaqulu kaza, to mafi yawa annabi ya lazimci aikata wannan abun baya bare shi. Sai waɗansu 'yan wurare da ba a samu ba, ba za a rasa ba, za ka ji a kawo kana, amma kuma abin annabi sallallahu alaihi wasallam sau ɗaya ya taɓa yin shi. Kamar misali a cikin ayyukan hajji, za ka ji an ce kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaf'alu kaza, to amma kuma aikin hajji sau ɗaya ne annabi ya taɓa yin aikin hajji sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Haka wannan hadisi yana daga cikin abin da yake karantar da mu Kasancewar Annabi sallallahu alaihi wasallam yana son tsafta, yana kyamar a ji wani iska da gare shi wanda baya da daɗi. Haka wannan hadisi yana karantar da mu mustahabbancin qiyamul, a lokacin da mutum ka tashi zaka yi qiyamul layl, kai aswaki. Idan ka tashi zaka yi qiyamul layli, kai aswaki. Haka wannan hadisin yana karantar da mu cewa mustahabbi ne idan iskan bakin mutum ya canza ko yanayin bakin mutum ya canza, ya yi aswaki, musamman a lokacin da mutum ya tashi da kwana. Wanne yana ɗaya daga cikin sabubba waɗanda ke sa iskan bakin mutum ya canza. Shi yasa Ibnu Daqiq al-Eid yana cewa cikin Ihkamul Ahkam, yace: inna nauma muqtadin li taghayyur al-fam. Shi kwana yakan sa iskan bakin mutum ya canza. Wasiwaku huwa alatu tanzif lil fam. Shi kuma aswaki shine wannan ala, wannan kayan, wannan abin da ake tsabtata baki da shi. Yace fa yusannu inda muqtada taghayyur. Da haka ana sunnanta mutum ya aswaki a duk lokacin da iskan bakin shi ya canza. Haka wannan hadisi din yana karantar da mu yadda musulunci ya himmantu da tsafta da kula da lahiyar mutum. Saboda idan mutum yana barin bakin shi baya asuwaki, baya tsaftace shi, to akwai cututtukan da bincike na zamani ya tabbatar da cewa mutum yakan iya kamuwa da su sosan gaske. Hadisi na gaba, an Aisha radiyallahu anha, an karɓo daga Aisha, Allah ya kara mata yadda. Qalat, Aisha tace: dakhala Abdurrahman ibnu Abi Bakr as-Siddiq radiyallahu anhuma. Tace Abdurrahmanu ya shigo. Shi Abdurrahman ɗin nan Ibnu Abi Bakr as-Siddiq, dan dan Abubakar Siddiq ne, radiyallahu anhuma, Allah ya yarda da su. Tana radiyallahu anhuma din yana koma ne zuwa ga Abdurrahman da kuma Abubakar, saboda ita Aisha lokacin da ya kawo sunanta ya riga ya ce radiyallahu anha. Me suna Abubakar Siddiq na gaske? Abdullahi ibn Abi Quhafa. Abdullahi ibn Abi Quhafa. To amma kaga yanzu wannan suna ba kowa ya san shi ba, ya shahar da Abubakar As-Siddiq radiyallahu anhu. Tayyib, dan Abubakar Siddiq Abdurrahman ya shigo ala Nabi sallallahu alaihi wasallama, a wajen Annabi. A lokacin da ya shigo, Aisha ta ce wa ana, wal halu kenan, wannan jumla ce haliya, wa ana musnadatuhu ila sadri, musnadatuhu ila sadri, a lokacin na jingina Annabi ga kirjina sallallahu alaihi wasallam. Wa ma Abdurrahman siwakun ratbun, a lokacin da Abdurrahman din ya zo, a tare da shi akwai asuwaki, asuwakin kuma ratb, danye, ba busasshe ba. Yastannu bihi, yana yin asuwaki da shi. Fa abaddahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama basarahu, sai Annabi ya miƙa, ya ɗaga idanun shi zuwa ga Abdurrahman, yana kallon shi, ya jima yana kallo ne. Aisha ta ce fa akhadhtu siwaka, sai na karɓo asuwakin. Ma'ana kaga Aisha hatta maganar idon Annabi sallallahu alaihi wasallam tana fahimtar su. Wannan shi ke nuna zaka'uha, kaihin basira da kaihin fahimtar da aga Aisha radiyallahu anha. Ta ce faqadimtuhu wa nafadtuhu fatayyabtuhu. Nafadtuhu ɗin nan babu ta a wajen ku ko? Faqadimtuhu, ta ce a lokacin da na karɓo wannan asuwaki ɗin sai na tattamne shi, fatayyabtuhu, sai na gyara shi, summa bayan haka dafa'tuhu, na miƙa wannan asuwaki ilan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, zuwa ga Annabi tsira da aminci Allah ya tabbata gare shi. Ta ce fastanna bihi, sai Annabi ya asuwaki da shi. Fama ra'aitu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallama, tunda nake, in ji Aisha, ban taba ganin Annabi ba sallallahu alaihi wasallama istanna stinanan, yayi asuwaki irin asuwakin da ahsana minhu, yahi wannan kyawu. Fama ada Annabi bai gama ba, ma'ana bai gushe ba, an faraga, yana gama wannan aswaki din. Fama ada an faraga Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah bai gushe ba yana gama wannan aswaki din, rafa'a yadahu, sai ya daga hannu nai, sai ya daga hannu nai, au ko kuma isba'ahu, dan yatsan shi ne ya daga, ko ya daga dan yatsa ko ya daga hannu nai. Summa qala, sai annabi ya ce, firrafiqil a'la, firrafiqil a'la, firrafiqil a'la thalathan. Ya gai wannan magana har su uku. Ma'ana yana ishara zuwa ga abin da Allah madaukakin sarki ya gai a cikin Alkur'ani cewa wanda ya da'a ga Allah da manzo ne, fa'ula'ika ma'al ladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihina wa hasuna ula'ika rafiqa. Shine sai daga dan yatsa yana ishara zuwa ga wannan. Thumma qada, sai Allah ya karɓi ran annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa kanat taqulu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wa kanat taqulu, Aisha ta kasance tana cewa mata annabi ya rasu baina haqinati, tsakanin haqina, haqinati. Alhaqina shine wannan ɗan rame ko ɗan kwaran da akwai tsakanin mahaɗar ƙashin wuyanka guda biyu, wannan shine alhaqina. Wa zaqinati, zaqinati shine ɓangare na ko ka ce ƙasan haɓa, wanta ƙasan haɓar mutum. Ma'ana abin da take so ta ce shine annabi yana rungume a ƙirjinta ya rasu sallallahu alaihi wasallama. Wa fi lafzin, a wani lafazin ta ce fara'aituhu yanzuru, sai na ga annabi yana kallo ilaihi, zuwa ga Abdurrahman. Wa araftu, sai na san cewa annahu yuhibbu siwaka, cewa yana son wannan aswakin daga Abdurrahman ne. Faƙultu, sai na ce, akhudhuhu lak, in karɓo maka aswakin ne? Fa ashara bi ra'sihi an na'am, sai yayi ishara ya nuna kanshi, ma'ana ya gyada kanshi ya nuna eh, karɓo. Malai ce hadha lafzul Bukhari, wannan hadisi lafazi ne al-Imam al-Bukhari, wali Muslimin nahwuhu, al-Imam Muslim ya rawaito kwatan kuce irin wannan hadisi din. Wannan hadisi al-Imam al-Bukhari ya rawaito cikin Sahih al-Bukhari, Kitabul Jumu'a, babu man tasawwaka bisiwaki ghairihi, da kuma cikin Kitabul Janaiz, babu ma jaa fi qabrin nabiy sallallahu alaihi wasallama wa Abi Bakrin wa Umar radiyallahu anhuma, da kuma cikin Kitabu Fardul Khumus, babu ma jaa fi buyuti azwajin nabiyyi sallallahu alaihi wasallama wa ma nusiba ilaihinna, da cikin Kitabu Fada'il Sahaba, babu fadli Aisha, da kuma cikin Kitabul Magazi, babu maradin nabi sallallahu alaihi wasallam wa wafatihi, da Kitabun Nikah, babu idza sta'adhana ar-rajulu nisa'ahu an yumarrada fi baiti ba'dihinna fa azinna lahu, da cikin Kitabur Riqaq, babu sakaratil maut. Haka wannan hadisi da Imam Muslim ya rawaito cikin Fada'ilus Sahaba, a cikin Kitabu Fada'ilus Sahaba. A nan na ana abin da ya shahi wanda ya rawaito hadisin ita ce Aisha radiyallahu anha. Aisha tarjamata ta gabata a gare mu a cikin hadisi na uku. Amma dangance da ɗan uwanta Abdurrahman ibn Abi Bakr Siddiq, shine mafi girman 'ya'yan Abubakar Siddiq radiyallahu anhu. To Abdurrahman ɗin nan ya kasance su da Aisha, ma'ana ɗan uwanta shaƙiƙinta ne, uwa ɗaya uba ɗaya. Ya musulunta ana dab da fatuhu Makka, ma'ana duk lokacin da aka yi musulunci shi a lokacin bai musulunta ba, sai kusan fatuhu Makka ya musulunta, ya kyautata musulunci ne. Ya rasu a Makka hijira na da shekara 58 radiyallahu anhu wa arda. Sannan idan kuka duba da malam ya ce wa fi lafzin fara'aitu har zuwa ƙarshe, sai ce hadha lafzul Bukhari, wannan lafazin Imamul Bukhari ne malam ya kawo. Sai ya ce wali Muslimin nahuhu, Muslim yana da kwatankwacin irin wannan riwaya. Da wannan ne waɗansu malamai suka ce kamar dai Abdul Ghani Cikin wannan littafi sharaɗin ya ce ma hadisi muttafaqun alaihi a wajen shi shine sai an samu Bukhari bayan sun yi ittifaƙin ruwaito hadisin daga sahabi ɗaya kuma lafazinsu ya zamanto ɗaya. Saboda mai suka ce? Saboda nan da ya zamanto lafazin Bukhari ya sha bamban da na Muslim, sai ya ishara zuwa gare shi, tare da cewa abin da muka yi bayani a can baya harkon darussa muka ce hadithi muttafaqun alaihi shine wanda Bukhari da Muslim suka rawaito shi daga sahabi guda ɗaya, lafazin yayi ittifaki ko ya saba. Idan suka rawaito hadisi din guda ɗaya daga sahabbai mabambanta, to a lokacin sai a ce rawahul Bukhari wa Muslim. A lokacin sai a ce rawahul Bukhari wa Muslim. Abu na farko da za mu samu na fiqihu a cikin wannan hadisi, dakhala Abdurrahman ibn Abi Bakr, Abdurrahman da Abubakar ya shigo. Wannan sai nuna mana ya halatta mutum ya je gidan ƙaunar shi, ko ba haka ba? Kaga yanzu a wai a wajen Bahaushe mutum baya zuwa gidan, ko ba haka ba? Ko ba wannan al'ada nan? Ha, sai a ce wai mutum bai zuwa gidan ƙaunar shi. To Aisha ƙaunar Abdurrahman ne, kuma gashi ya zo a wajenta. Wannan na farko kenan. Na biyu, wannan ya nuna mace muharraminta yana iya kawo mata ziyara, muharraminta yana iya kawo mata ziyara a gidanta. Abu na uku, wannan yana karantar da mu sunnar mutum ya ziyarci marashi lahiya, saboda ga Abdurrahman ya zo ya ziyarci Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan wannan hadisi yana nuna shakuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama da Aisha. Aisha radiyallahu anha, a lokacin da Annabi ya kwanta baya da rai, baya da lahiya sallallahu alaihi wasallam, Annabi yana da a ɗaku a mana matan shi akan ɗauke shi daga gidan wannan a gashi gidan waccan, ana ta caccanza mai kwana. Kullum ya kashi gidan wannan sai ya tambaya gobe a ina nake, sai a ce gobe kana gidan wance. Idan gobe ta sai ce gobe a ina nake. Har su da kansu suka fahimci cewa yana son ya samu kanshi ne ɗakin Aisha radiyallahu anha. Kaga wannan yana tabbatar da fadlu Aisha, falala ta Aisha ummul mu'minina radiyallahu anha. Shine sai matan Annabi gaba ɗaya suka yanke shawarar cewa a kai shi ɗakin Aisha a jiyar shi a can. Shine sai aka kashi gidan Aisha. Aisha take cewa a ranar da ma Allah ya tashi karɓan shi, sai da ranar ta sake zagayowa, wanda da za a raba kwanakin ranar kuma za ta yi daidai da ranar Aisha shi. Ma'ana ko da matan shi ba su yanke wannan shawarar ba cewa a ɗauke shi a kai shi gidan Aisha a yi mai jiya, ko da an zagayo kwanakin torar da ya rasu za a yi daidai da yana gidan Aisha. Da haka ya rasu yana rungume a ƙirjin Aisha. Abu na biyu, ya rasu ne a ɗakin Aisha kuma a ranar Aisha, kuma sai da bayan ta karɓo asuwakin ta tattamne take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu ya tahi da sauran miyonta, ma'ana yawunta a cikin baki ne. Wannan gatar ba wanda Allah ya mai ta duniya sai Aisha. Kaf ɗin duniya ba wanda ya samu wannan matsayi sai Aisha. Sai dai in ka ji haushi sai ka haɗe zuciyarka, ya an busa ƙaho ma kar ka taso, saboda ka ji zahin Allah ya ma Aisha wannan falala ɗin. Haka wannan hadisi ɗaya yana daga cikin abin da malamai suka ce yana karantarwa cewa ya halatta kai asuwaki da asuwakin da wani ya aiki da shi. Ma'ana lokacin da ya asuwaki din sai ka cire, musamman saboda kula da lahiyarka, sai ka cire daidai inda ya asuwaki din sai ka yi aiki da inda bai yi ba. Idan kai haka din ya halatta. Amma idan ya zama kamar mutum ne wanda an san baya da lahiya, yana da wani ciwo, to kaga wannan zaka gushe mai, ba dan wai aqidar ka ciwon yana iya kama ka ba da izinin Allah ba, sai dan aiki da hadisin da Annabi yake cewa firra minal majzum firaraka minal asad, ka gudu daga kuturu irin yadda kake gudun abun nan me ake kira al-asad, zaki kenan. Ma'ana mutum ya yi taka tsantsan da abin da zai iya kamai illa. Haka wannan hadisi din malamai suka ce da za a tambaye ka micece sunna ta ƙarshe da Annabi ya cikin rayuwar shi, sai ka ba da amsa ka ce asuwaki ne.
Asuwaki ita ce sunna ta ƙarshe da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi a rayuwar shi. Bayan haka kuma Allah maɗaukakin sarki ya haramta ma mutane auren matan Annabi. Ya ce wa azwajuhu ummahatuhum, kuma wala an tankihu azwajahu min ba'dihi abadan. Bai halatta ku auri matan Annabi ba. Malamai suka ce wannan shi kadai ne sabon Allah a cikin Qur'ani wanda Allah ya tsoratar wanda kuma bai faru ba. Amma duk wani sabo da aka gai sai ka samu wani fasiki ko wani ɗan ta'adda ko wani kahiri ya aikata shi. Amma wannan dokar cewa haramun ne a armin matan Annabi sallallahu alaihi wasallama bayan rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama, matan shi ba wanda ta yi armi daga cikinsu. Saboda me? Saboda nisa'uhu fi duniya hunna nisa'uhu fil janna. Matan shi a duniya su ne matan shi a lahira. Dukkan waɗannan matan Annabi sallallahu alaihi wasallama matan shi ne a cikin gidan aljanna, ba ƙwaya ɗaya da za ta shi wuta. Haka wannan hadisi din yana daga cikin abin da yake karantar da mu daga lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ɗaga hannu cewa fir rafiqil a'la, fir rafiqil a'la. Aisha ta ce daga nan ta fahimci cewa Annabi ya zaɓi aljanna da zuwa ya haɗu da Ubangiji ne a kansu. Saboda mai Annabi ya karantar da su cewa babu wani annabin da zai mutu Allah zai karɓi rai ne, sai Allah ya bashi zaɓi, ko ya zauna a duniya ko kuma Allah ya karɓi rai ne. Shi yasa lokacin da Annabi Musa alaihi salatu wassalam Allah ya turo malakul mauta a wajen shi, aka ce a zo a karɓi ran shi. Malakul mauta da ya zo ya ce ma Annabi Musa, na zo in karɓi ranka. Manzo Allah ya ce ya gabza mai mari har sai da ijiyar shi ta hita. Na'am, Annabi Musa yana ɗaya daga cikin waɗanda Allah ya musu siffa ta ƙarhi, alquwa, da ya zabga mai mari sai da ijiyar shi ta hita. Wani zai ce abun mamaki, malakul mautin, eh malakul mautin din Annabi Musa aka ce ma ba ce ma wani ya ku bayu ba. Wannan hadisin zindiƙai da mu'tazilawa sun yi yunkurin inkari cewa yaya za ta yuyu a ce an mari malakul maut har ije shi ta hita. Na'am, ya zo mai, amma ba ya zo mai da siffar shi ta malakul maut ba. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ba da labarin cewa malakul maut sai ya koma da ijiya a wajen Allah madaukakin sarki. Ya ce Allah, kaga abin da bawan ka yi min, ka ce in karɓo ran shi kuma ya gabza min mari sai da ijiya ta hita. Shine aka ce ya koma ya je ya ba Annabi Musa zaɓi, a ce mishi ya nemi wani sa ya ɗora hannu ne, adadin abin da hannun shi ya taɓa na gashi adadin waɗannan shekarun za yi, ma'ana ɗaruruwan shekaru kenan ko dubanni. Da aka zo ga Annabi Musa ce summa maza, bayan haka sai mi kuma? Ce summa maut, sai mutuwa. Ya ce to shikenan, ya sallama a yanzu. To shi ne Aisha take cewa tun da ta ji Annabi ya ce fir rafiqil a'la, fir rafiqil a'la, to ta san zaman su da su ya gama. Kaga wannan ma yana nuna me ƙara tabbatar maka da ƙwarewar Aisha da gogewarta da fahimtarta, wanda shi yasa Aisha za ga hatta a matsala ta babin ilimi marji' ce daga cikin maraji'us sahaba, sahabbai, ba wai mutane suka zo baya ba, a sahabbai din su Abu Huraira, su Abdullahi Ibn Umar, idan suka tattauna mas'ala, mas'alar ta cije, sai a ce a ɗaga ta a wajen Aisha, sai a tambayo ta fatawa. To kuma wannan zaka'i, wannan fahimtar da kaihin basira, hatta mahaifinta yana da shi. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji dama bayan ya bayar da lahiya ya hito masallaci, sai Annabi yake cewa Allah ya baiwa wani bawan shi zaɓi na ya zauna ya rayu ko kuma Allah ya karɓe shi. Sahabbai suka ce kawai sun ga Abubakar ya fashe da kuka. Suka ce muka kasa, to shi wannan me yake ma kuka? Wani bawan Allah da Allah ya bashi zaɓin zama duniya da ya je aljanna, to aljanna ba ita ce kowa yake so ba. Ashe shi Abubakar a lokacin ya fahimci Annabi yana gaya musu cewa Allah ya bashi zaɓi tsakanin rayuwa ta duniya da ya je gidan aljanna. Wanda Allah ya gaya mai cewa lal akhiratu khairul laka min al ula, lahira ta yi maka wannan duniya din. To shine sai Annabi yake cewa duk wani mutumin da yake nan kaf ɗinku ba wanda yake da baiwa a kaina a cikin kaza da kaza da kaza da dukiya ta yi, face sai da na biya mutunan ko kuma na mai abin da ya yi haka. Dukkan ku kowa Ba wanda yake da wani abun faɗa a kaina, ya ce man da Abubakar Siddiq radiyallahu anhu. Wannan kuma annabi cikin rashin lahin da ya rasu yake ganin wannan alaihi salatu wassalam. Haka kuma lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, lokacin take cewa thumma qada, sai Allah ya karɓi ran annabi. Kenan wannan ya tabbatar da cewa annabi ya rasu. Kamar yadda muka ce, yana da cikin shilmai yan bid'a, za ga sun zo suna musu su ce ba a ce annabi ya rasu, kuma sai su zo suna karantar da kai aikin hajji, su ce in ka zo ziyara Madina, ko suna karantar da kai umara, ko ana karantar da kai babin ziyara na Madina, sai a ce in ka zo Madina, in ka je masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ka je ka yi ziyarar kabarin annabi. To tayyib, in bai rasu ba, kaga yana bai kamata ku ce a wajen kabarin shi ba. Kuma rasuwar annabi, rishin rasuwa siffa ce ta Allah. Wa tawakkal ala alhayy alladhi la yamutu. Annabi kuma bashar ne, qul innama ana basharun mithlukum, da adam ne yana rasuwa. Wa ma ja'alna li basharin min qablika al-khuld afa in mitta fahumul khaliduna kullu nafsin za'iqatul maut. Kamar yadda Allah ke cewa innaka mayyitun wa innahum mayyituna thumma innakum yawmal qiyamati 'inda rabbikum takhtasimuna. Kamar yadda Allah yake cewa wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul afa in mata aw qutila qalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibihi falan yadurra Allah shay'an wa sayajzi Allahu ash-shakirina. Wannan bayan annabi ya rasu sallallahu alaihi wasallam, a lokacin Abubakar yana awali, sai ya zo aka zo aka ce mishi annabi ya rasu, duka mutane sun rude kowa, har ya kai inda ka dubi zarumtar Umar da shuja'a ta Umar, amma ya kai inda Umar da kanshi sai da ya ɗime, saboda abin ya yi ƙarhin ƙwaƙwalwa ta sahabbai a ce annabi ya rasu sallallahu alaihi wasallam. Har ya kai inda Umar ya zare takobi ya ce duk wanda ya kuskuren cewa annabi ya rasu, wallahi zai sha takobin nan. Kuma sun san Umar, kuma dole kowa ya ja baki ya shu. Shi kam Uthman lokacin da abin ya mai nauyi kasa magana mai, sai da ya koma kamar bebe. Shine lokacin da Abubakar ya zo radiyallahu anhu. Kaga shi yasa ake so cikin mutane, Allah ya mutane daban-daban, ka dubi duk kowa ya rude amma banda Abubakar. Shine sai ya zo ya shiga, da ya zo ya dubi annabi sallallahu alaihi wasallama, ya kwaye darar da aka saka ruhi annabi din sallallahu alaihi wasallama, ya dubi annabi ya tabbatar da cewa Allah ya karɓi rai ne. Ya ce lalle tabbas Allah ba zai ɗanɗana maka zahin mutuwa ba sau biyu, lalle ka rasu rasuwar da Allah ya kaddara maka a nan ta duniya. Ya sumbaci annabi sallallahu alaihi wasallam, ya hito sai ya hau minbari. Tunda Abubakar ya hau minbari da yanzu ko hankalin kowa ya dawo ga Abubakar. Ya yi khutuba yake cewa ya ayyuhan nasu man kana minkum ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat. Cikin ku duk wanda ba Allah ba yake bauta, Muhammadu ne yake bauta ma, to annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya rasu. Wa man kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyun la yamutu. Wanda Allah yake bauta ma, Allah ubangiji ne rayayye, la yamutu, baya rasuwa. Sai ya karanta musu ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul. Sai ga sahabbai kowa yana maimaita aya din tare da Abubakar radiyallahu anhu, har suka ce kamar wannan ayar ba mu taɓa shinta ba ma sai a wannan rana, saboda musiba ta yi musiba. Musiba ce ke rudar da ɗan adam ya ɗime abin da ya sani ya waye gari bai san shi ba. To wannan shine saɓani na farko da aka samu cikin sahabbai, shin annabi ya rasu ko bai rasu ba? To shikenan, Abubakar wannan jawabi, wannan saɓani ya kauce. Sannan sai waɗansu abubuwa suka yi ta biyu na saɓani wanda dukkansu sai da aka ciwo kansu kuma ba su raba sahabbai ba. Kaga na daga ciki da aka zo yi ma annabi wanka sallallahu alaihi wasallam, sai aka yi saɓani, to wai za mu tuɓe shi ne ko kuwa da tuhon shi za mu yi? Wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza. Suka ce gaba ɗaya sai muka ji Allah ya sabko muna da kwana, har ya kai inda babu wani daga cikin mu face muƙen shi ko haɓar shi sai da ta kwanta kan ƙirji ne, ma'ana yayi kwana. Suka ce suka ji wani sauti wanda ba su san ko na wane ne ba, cewa a nirsilu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma'a thiyabihi, ku yi ma annabi wanka da tuha ne. Shikenan wannan matsala ta kauce. Aka zo ina za a binne shi, za a ɗauke shi a kai shi makabarta ne tare da mutanen Uhudu a Baki, ina za a kai shi? Shine Abubakar Siddiq yake cewa na ji annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa su taron dangin annaba inda suka rasu na ake binne su. Da haka sai aka ɗauke annabi daga kan gadon Aisha radiyallahu anha, sai aka yi kabarin a nan. Da aka zo kuma za a yi kabarin, kuma sai aka yi saɓani, to wani iri za a yi?
Shakku za a yi ko lahadu za a yi? To shine sai aka ce a garin Madina akwai mutane biyu waɗanda suke gina ramu, akwai mai shakku, akwai mai lahadu. Aka ce to a jira wanda ya riga zuwa a ina shi. Ana nan sai ga mai lahadu ya zo, aka ɗauki lahadu ne. Sannan aka zo wajen sallah, yaya za a yi ma annabi sallah sallallahu alaihi wasallam? Kaga idan aka ce a yi limanci kowa, wannan ita ce rabuwa ta ƙarshe da za a yi da annabi. Kaga kowa zai ce shi zai yi limancin sallah, ko ba haka ba? To wane ne baya son wannan garabasa? Da ƙarshe dai suka yi ittifaki kan cewa annabi sallallahu alaihi wasallama kowa ya mai sallah ba tare da liman ba. Sai da kowa ya ma annabi sallah duka, da mata da maza da yara da tijawa, kowa. Idan suka shigo ta wannan kowa suka yi sallah sai su hita, waɗansu su shigo. Da haka aka yi taima annabi sallallahu alaihi wasallama sallah. Aka zo kuma, ko kuma kayan haka, tunda annabi ya rasu kenan musulmai yanzu babu shugaba, to za a zauna ne haka? Ba za a zauna ba. Sai su Abubakar suka yi taron gaugawa a ƙarƙashin Saqifatu Bani Sa'ida. A lokacin da aka zo sai aka da farko sai aka ce, suka ce minna amirun wa minkum amir. Haka ce to ku muhajiruna a samu shugaba, mu ma ansar samu shugaba. Sai Umar ya yanke magana ya ce ku duba, Abubakar shi ne adda kaza, ya ambato musu falalolin shi. Wane ne adda kaza? Wa annabi ya taɓa ma kaza? Wa ya taɓa kaza? Abubakar ne. Sai ce to yayi mu baya ga Abubakar. Sai aka yi mu baya a wannan matsalar ta ƙare. An yi ta samun ƙananan sa, amma abin da nake so ku fahimta shine wannan saɓanin kaf ɗinsu an ciwo kansu kuma bai raba sahabbai ba. To kaga wannan yana nuna mana ashe ba wai mu yi saɓani ba ne matsalar. Ka saba min a fahimta, na saba ma a fahimta. Kada saɓaninmu na fiƙihu ko na fahimtar wata matsala ya raba mu. Amma idan matsala ce ta aƙida kamar wannan babu sassauci. Dan ahlus sunna aƙidar su da manhajin su guda ɗaya ne. In ka balle to balle wanda kai ka tahi kenan, sai in ka dawo. Ba za a ce a ka tahi da sunna ba, kana ballewa ka tahi da bid'a ne. Muna fahimta da kyau. Da haka masu dakon mu'tazilanci, masu dakon jahamiyanci, masu dakon kalakatanci, kowa ya san wannan. Ahlus sunna in ka balle baka tahiya da sunna, baro ta kake. In kana son ka dawo to sai an kira ka ka waiwayo ka sake ɗauka. Amma idan ba haka ba za a zamanto mutum ya dawo yana ɗaukar guduma yana rusa sunna kuma yana kuwa shi ahlus sunna ne. Wannan ba zai taɓa yiwuwa ba. Da waɗansu abubuwa da suka faru a lokacin sahabbai waɗanda aka, kamar misali yanzu mas'alar shin ana cin gado annabi ko ba a cin gado ne? Abubakar Siddiq ce na ji annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa su annaba idan sun rasu ba a cin gadon su. Muna fahimta? To amma dan shi'a zai ce maka to ga Allah ya ce a cikin Qur'ani wa waritha Sulaimanu Dawud, annabi Dawuda Sulaiman ya gaje shi. Annaba ne ko ba annaba ba? To a cikin me ya gaje shi? Shine abin tambaya. Ko kuma a ce ga Zakariya yana ce rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithina. A waccan aya yarithuni wa yarithu min ali Yaqub ne hakaza, yarithuni wa yarithu min ali Yaqub. Kaga waɗannan duka abin da shahi babin annabta ne da ilimi da sauransu, ba wai babin rabon gado wannan na dukiya ba. Shi yasa Fatima a lokacin da kamar da Imam Tirmidhi ya rawaito wannan a cikin Shama'il al-Muhammadiyya, da ta zo ta tambaye annabi, da ta zo ta tambaye Abubakar gadonta, ya kawo mata wannan nassi. Shi ta ce wallahi la ukallimuka abadan, ba zan sake magana da kai kan wannan matsala ta gado ba. Ba wai la ukallimuka abadan na shikenan ina gaba da kai. Al-Imam Tirmidhi bayan ya kawo wannan hadisi ya ce abin da take nuni shine ba zan sake maka magana kan matsalar wannan gado ba. Intaha, tunda annabi ya ce ba mu da gado alaihi salatu wassalam. Ma'ana ba a raba gado annaba idan sun rasu. To haka wannan hadisi din yana daga cikin abubuwan da yake karantar da mu na fiqihu shar'antuwar yin asuwaki a kowane lokaci, sawan kana da lahiya ne ko baka da lahiya ne, don mutum yana iya yin asuwaki. Haka kuma wannan hadisi yana tabbatar da cewa annabi sallallahu alaihi wasallama yana da quwwatul qalb, yana da ƙarhin zuciya, yana da sabati. Haka wannan hadisi idan ka kalli siyaki ne da kyau, ko kuma kayan haka, A nan da yake cewa fi lafzin fara'aituhu yanzur ilayhi wa araftu annahu yuhibbu siwaka fa qultu akhudhuhu laka fa ashara bi ra'sihi an na'am. Sai ya ishara da kai ya ce eh. To da wannan ma'ana suka ce kaga ishara magana ce. Ishara a shari'ar musulunci tana ɗaukar matsayin magana. Idan mutum ya yi nuni da hannu ko da kai, ana karɓar maganar shi, kuma malamai za su ɗauke shi a matsayin magana, kuma za a kama mutum da wannan abin da ya gayi. Amma kaga misali su malaman nawa wajen su, don ka shekara kana nuni, malamin nawa baka ce komai ba, shi yayi ba ishara ko takarda ka cika da rubutu, sai ya kalle ya ce shirman banza ka yi, baka ce ko zagin shi kai ka rubuta ne ka gwada mai kai mai haka, ce a takallam, wannan ba magana ba ce. To wannan wajen malaman nahu kenan. Amma shari'a idan mutum ya yi ishara, isharar da ake fahimta, to wannan akan ɗauke ta a matsayin magana. Bayan misali mutum ne ya zo ya ce ma matar shi, ya taɓo sayar ta shi, ya ce mata ke, ke, ya ce mata haka, mi za mu ce? A kaji ya ce tuni ma da hasa gudu kun sallama. Hadisi na gaba saboda lokaci na tahiya. Ana bi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu qala, ya ce ataitu an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama, na zo wajen annabi tsira da minci Allah ya tabbata gare shi, wa huwa yastaku bi siwakin ratbin. Yace na zo wajen annabi sallallahu alaihi wasallama, wa huwa shi annabi a lokacin da na zo wajen shi ɗin, yastaku yana aswaki, bi siwakin ratbin, da aswaki wanda yake ɗanye. Da wannan da wancan hadisi da ya wuce duk sun nuna aswakin da aka yi wanda Abdurrahman ya yi da shi ɗanye ne, wannan ma wanda annabi ya yi da shi ɗanye ne. Da wannan sai tabbatar da cewa ya halatta mutum ya aswaki da aswakin da yake ɗanye. Qala, ya ce wa tarafu siwaki ala lisanihi, wani ɓangare na siwaki aswakin ala lisanihi yana kan harshen annabi. Wa huwa annabi yana cewa o o, ma'ana ya kai matuƙa a wajen aswakin har ya kai inda kamar yana son yayi amai kai. Yace wasiwaku fi fihi, aswakin yana cikin bakin annabi, yana aswaki din, ka annahu yatahawwa'u, kamar kai ka ce zai yi amai ne. Wannan hadisi al-Imam al-Bukhari ya rawaito cikin Kitabul Wudu, haka Muslim ya rawaito cikin Kitabut Tahara. Idan ka bibiyi riwayoyin da ke cikin wannan hadisi wanda suka ka siffar sautin yadda annabi ya aswaki din, waɗansu suna kawo suna gabatar da hamza din akan ainun, waɗansu suna gabatar da ainun akan hamza, amma duk wannan baya cutarwa saboda koyon siffar muryar ne. Abinda suke so su nuna annabi ya kai makura har ga yadda ya yi. To wajen hakaitowa din wani yana iya hakaito yadda ba ɗaya ya ainihin hakaito ba. Amma dangance da wanda ya rawaito wannan hadisi shine Abu Musa al-Ash'ari, shine Abdullahi ibn Qais, mashhurun bi kunyatihi, ya shahara da alkuniyar shi. Kamar yadda muka taɓa muka ce yana daga cikin fa'idodin karatun Riyadus Salihina, al-Imam an-Nawawi duk sahabin da zai kama a karon farko sai ya kama maka alkuniyar shi. An abi wane, sai ya ce wane dan wane. To Abu Musa yana ɗaya daga cikin mutanen da shi ya shahara ne ma da alkuniyar shi, ya shahara da alkuniyar shi. Yana daga cikin ash'ariyi wanda su ɗin nan daga Yaman suke. Su ne mutane na farko aka ce da suka zo da musafaha, shine gaisawa da hannu. Annabi sallallahu alaihi wasallama ista'malahu annabi wa wallahu ala al-Yaman, ya jagorantar da shi akan Yaman. Abin da ya faru shine a cikin riwayar al-Imam an-Nasa'i a cikin as-Sunan, Abu Musa yana nan ne sai waɗansu daga cikin mutanen shi, dangin shi guda biyu suka zo suka ce mun san kana da matsayi da mashiga a wajen annabi sallallahu alaihi wasallam, suka ce zo ka kai mu wajen annabi, muna son mu je wajen shi. Da suka zo wajen annabi sallallahu alaihi wasallama sai suka ce ma annabi sallallahu alaihi wasallama, mu ma ka ba mu jagoranci na wani abu da Allah ya baka. Akwai jagorancin kaza, akwai jagorancin karɓan zakka, kana naɗawa ne shi da'awa, kana naɗawa ne zamanto jagora a gari kaza, mu ma a ba mu jagoranci. Sai Abu Musa ya ce wallahi ya Rasulallah, ina maka rantsuwa da Allah ban san ba wannan ne zai kasu a wajen ka, da na sani ne ban kawo su ba. Sai manzo Allah ya ce ya kai Abu Musa, duk wanda ya nemi jagoranci a wajen mu, mu ba mu bashi shi.
Kai ɗin nan da baka nema ba, zo ka je garin Yaman. Sai Annabi ya tura shi garin Yaman. Shine kaga wannan ka'idar da muna aiki da ita a yau, da kawai mun huta. Dan siyasa ya ci ko babban riga tai, ya aza bakin gilashi ne, ya ɗoro jakulla tai ko baka ko ma wace iri ce, jama'a ku zo ku zaɓe ni. Sai ku ce mu duk wanda ya ce a zaɓe shi mun san baya da niyyar aiki. Da haka ina wane, eh, ko da yake talaka kake, mun san ka adili ne, zo ka tsaya takara za mu zaɓe ka. Talaka za su yi wannan? Shi yasa wallahi muna yaudarar kanmu. Idan shugaba ya hau shekara ɗaya, shekara biyu, ai ta kwakwazo, ai ta surutu, ai ta hayaniya, wallahi ya ci amana, wallahi bai kaza. Kai ka fara cin amanar kanka. Yau talaka ba wanda suke zaɓe tsakani da Allah, duka ba wanda yake zaɓe tsakani da Allah illa man rahima rabbuk. Ko wanda yana zaɓe ne dan wane ɗan ƙabilar shi ne, ko dan ɗan jihar su ne, ko ɗan yankin su, ko kuma a'a shi ɗin da zai zaɓen yana da wata maslaha mubasharatan wadda zai samu idan aka zaɓi wannan mutumin, ko kuma ba shi ba akwai wani ɗan uwan shi na kusa wanda yake cikin wannan jam'iyya ɗin dan shi yake so ya shewa, ko kuma wanda aka zungura mai kuɗi ha? Ya danne abu ne a aljihu. Kai yanzu tsakaninka da Allah, duk wanda jika 10 aka ce ha, baka ji abin da suke ce mata da turanci ba, tetuwa shiru kenan, wai an baka ita an ce kai shiru. In aka zaro jika 10 aka baka, aka ce wane, eh, ga wannan ka zaɓe ni, wannan kana tambara banza ya baka jika 10, za ka zaɓe shi gobe ya dawo ya yi maka aiki. Ya baka jika 10, to kuma ba kai kaɗai ba ne, a unguwarku kaɗai mutum nawa ya ba? To kilga duk gudan gari. Kayan a gama zaɓe sai ka ce wani ya kashe miliyan 20, wani 30, wani miliyan 100 ma za a ce ya zuba a cikin harkar siyasa. Wannan kuɗin in ya hausa ya huddo su, kuma ba huddo kuma sai ya ci riba. To kahin ya gama huddo kuɗi ne ya ci riba tai, kuma kuna can gehe kuna ta subbatu, wallahi baya da adalci, wallahi ba na gaske bai, ai kaza kaza, Allah ya kai mu zaɓe mai zuwa. Zaɓe mai zuwa wana zuwa da an ba matarka turmi na ta kuma shikenan. Ce ai wallahi mutumin kirki ba gashi kuna gani ba, yana taimaka ma almasakinu, shikenan kuma an manta da wancan ɗin. Galibin talaka haka suke. Duk wanda ya hito aka san shi aka ce tsakani da Allah gashi an san shi adili ne, mutumin kirki ne, kaddara ma ya hito ya ce ku zaɓe ni, ba za su zaɓe shi ba. Wani wallahi in ya tsaya takara komi adalci ko matar shi ba za su zaɓe shi ba. Ce matsiyaci ko na jiha mai ma ba samu zai yi ba, kenan ƙara ma in je jiha ma wani in samu yan jikka ta 10, mai yiwuwa in ya tashi babu kuɗin kari ma zan taimaka mai da jikka 2 ko in ba shi jikka 5 a ciki. Saboda haka wannan gyara da mutanenmu suke surutu a kai, a samu gyara, a samu gyara, gyaran nan an baro asuli ne. Asulin shi shine islahul umma, gyara al'umma yana fara ne daga afrad, daga ɗaiɗaikun mutane. Duk wanda kaga ya zan shugaban ƙasa ko gwamnan jiha ko prefe ko mayor, ba daga sama ya haɗo ba, kuma ba ruwa aka yi ya tsiro ba. Akwai uwar da ta aihe shi, wannan uwar tarbiyyar da ta yi mai ita ce zai jagorancin al'umma da ita. To ashe kai kana da iyali, ni ma ina da, ni da kaina sai in gyara kaina takwana. Ba wai zan gyara iyali na ba ne takwana, kanka za ka fara gyarawa. Idan ka gyara kanka, gidanka ya gyaru. Da me ake kawo gari? Da gida ne. Ka gyara gidanka, ka gyara kanka, wancan ya gyara kai ne, ya gyara gida ne, sai a wayi gari an samu unguwa ingantacciya. In dukkan unguwanni suka gyaru, sai a wayi gari gari ya gyaru. In duk gari ya gyaru, sai a wayi gari ƙasa gaba ɗaya ta gyaru. Duk wanda aka ɗauko zai iya shugabanci, kuma zai yi adalci, al'umma ta ji daɗi. To amma mutum tun yana ɗan ƙarami ya zo wajen buki an ba shi abinci suna yaso su, da su biyar aka ba su horanti ɗaya, kowa zai ci shi. Idan aka zauna aka ci aka natsu, za su ci shi su bar shi, amma sai sun yi waso su. To yadda ya yi waso sun abincin nan tun yana ɗan ƙarami, yana hawa sama dukiyar ku ta shigo, to sai ya wawa shi. Haka ne, wallahi ba dariya ba ne, ku auna wannan da kyau. Duk mutunan da ya taso da wannan mugunyar tarbiyya tsakanin shi da ƙanne ya cikin gida, in an ba su abinci yana yaso su. In yana da dala 5 ko dala 10 suka hita suka je makaranta, kuɗin ƙauna shi ko ƙanan shi suka faɗi, bai iya raba ya bashi. In ya girma ba zai iya muku jagoranci ya adalci ba.
Saboda tun da ya taso bai taso da adalci ba. Saboda haka zancen cewa a kawo shari'a, zancen cewa a dawo ai kaza, wallahi sai an karya wannan duk hayaniyar banza kuke. In za ku dawo ku gyara ƙasa, ku gyara. Idan ba haka ba, abin da zai sa wannan ƙasashen namu su gyaru irin yadda mu muke so. Zaka ji wani yana son shugabannin nan su koma, wani zaka ji ce sai ga yana cewa wannan shugaban ai da shi da Abubakar ai ɗaya ne, duk shugabanni ne, ai wannan ma da su da Umar duk shugabanci ne. So yake shugaban ya zamanto mai kamar Umar, alhali shi kuma bai zamanto irin talakan lokacin Umar ba. Kamata kunu yi walla alaikum, irin yadda kuke irin haka Allah yake baku shugaba. Da mutane sun zama shaidanu hatsabibai, sai Allah ya nemo wani tantiri hatsabibi sai ya dora muku, ba yadda kuka iya, sai lokacin da Allah ya ga dama. Da haka muna yaudarar kawunan mu, muna ta kuwa, kaji mutum yana ta tsinuwa, yana zagin shu. Kai kana kai da kanka kake cewa shugabanka azzalumi ne, kuma kace Allah ya tsine mai, ma'ana bala'i ya ɗori kan bala'i. To kuma in ta yi zahi, ƙarshen ta in gudu ya kama ma kai baka da motar da zaka shiga. Yanzu Allah ya kiyaye, da ƙasa ta rikice, mutanen farko da ake fara sa ran su gudu in ta kama sai an yi gudu, shine shugabanni da manya-manyan masu kuɗi, wanda yana da jirgin kai ne, ko yana da kuɗin da zai biya jirgi, ko yana da babban mota wadda zai hawa. To kai talakawa, wani ko taya keke baya da, ballantana a zancen kuɗin mota ko abin da ya kamata haka. Da haka wannan shugaban, abin da ya kamata mu yi shine, idan muka samu shugaban da muke ganin azzalumi ne, to mu yi makan mu adalci, mu zan mu ce Allah ya gyara shi, Allah ya maido hankali ne, Allah ya fahimtar da shi, Allah ya ka sassauci. Sai a waye gari in sassaucin ya zo, mu ne za mu ji daɗi. Amma ka ce ana cikin tauri, ana cikin tashi hankali, sai ka ce Allah ya tsine mai. To in Allah ya tsine mai, kai ne shugaban wahala. Saboda shi duyar ta lalace zai hinka jin daɗi. Wannan ka tabbatar da haka. Duk yadda ta lalace, da shi da 'ya'ya ne da makusanta ne da kaza da kaza, za su sakata su wala. Kai ɗin kai ne za ka wahala. Wa ya jawo? Fudail bin Iyad yake cewa da na san ina da addu'a guda karɓaɓɓiya, da ban yi maka yana ita, sai dai in yi ma shugaba. Yace saboda idan shugaba ya gyaru, al'umma gaba ɗaya ta ainihin gyaru. To Abu Musa, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya naɗa shi a matsayin shugaba. Sannan kuma khalifofin da suka zo bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama su ma sun naɗa Abu Musa. Haka kuma Abu Musa shine ya buɗe Al-Ahwaz da Asbahan. Yana ɗaya daga cikin manya-manyan sahabbai, yana da faloli masu tarin yawa, kuma yana daga cikin baiwar da Allah ya mai hasanu saut, yana da daɗin murya a lokacin da yake karatu Alƙur'ani. Yana da hadisai masu tarin yawa. Malamai sun yi saɓani akan yaushe ya ainihin rasu. Magana mafi inganci shine ya rasu hijira na da shekara 44 a garin Kufa, a lokacin yana amiri akan Kufa daga ɓangaren Usman radiyallahu anhu. Kusan abin da za mu faɗa na fa'idodi a cikin wannan hadisi shine mafi yawansu abin da ya gabata a cikin wancan hadisi ɗin. Sai dai abin da za mu ƙari shine wannan ya nuna ya halatta shugaba ya yi asuwaki gaban talakawa ne, saboda ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi asuwaki gaban su Abu Musa. Sannan asuwaki baya ɗaya daga cikin abin da idan mutum yi za a cewa kamar ya yi karamcin kunya ko abin da ke kama da haka. Haka wannan hadisi ɗin yana karantar da mu kula da ainihin tsafta. A ne ya kamata mu kwana. Wa subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.